Allahumma antal maliku la ilaha illa anta, anta rabbi wa ana abduka. Malam, gaba ɗayan addinin Musulunci fa yana raddi ne wa addinin Tijjaniya. Kaga su komai Allah ne, ko mutum ya fito ya faɗa ko bai faɗa ba, a aƙidar yadda take a cikin littafi komai Allah ne. Wannan ita ce aƙidar Shehu Tijjani, ita ce aƙidar Shehu Ibrahim Inyas, komai Allah ne. To amma kaga shi manzo Allah a nan wajen yana cewa Allahumma antal maliku la ilaha illa anta. Sai ya ce a ice anta rabbi, Allah kai ne mahalicci na, mamallaki na, wa ana abduka, ni kuma bawanka ne. Kaga kenan ba ma komai ba, ko annabi da Allah ba ɗaya ba ne. Shi Allah shi ne mahalicci, annabi kuma abin halitta ne. Allah shi ake bautawa, annabi kuma shi yake yin bauta. Shine anta rabbi wa ana abduka. Zalamtu nafsi, Allah na zalunci kaina, inji manzo Allah yake ga Allah ya zalunci kansa. Wa tarabtu bi dhanbi, kuma na yadda ni mai zunubi ne. Na yadda ni mai zunubi ne. Wannan yake nuna annabi bawa ne ba Allah ba ne. To in dai annabi bawa ne, shi yasa za ga kana ta rigima da su in ka ce annabi ba Allah ba ne, ba za a kai annabi matsayin Allah ba, saboda in dai ka ce an sauko da annabi daga matsayin Allah shi ba Allah ba ne, to kuma akwai wani lalatacce da ya isa shi ya je matsayin Allah. Shi za ga wasu matsayi da suke ɗaukan annabi su ɗora a kai a ta rigima da su, ba fa wallahi ba dan annabi suke ba. So suke ai in aka sauko da annabi akan wani matsayi, akwai wani kuma da ya isa ya hau? Babu. To ana so a ɗora shehuwa na akan wannan matsayin, ku kuma kun sauko da annabi, to kaga ba zai yiwu kuma shehuwa nan ya hau ba. To dole sai an ɗora shehuwa ne, in an jima kuma sai tunda a gashi ɗan adam ya hau, to sai kuma a ɗora shehuwa na shi. Duk rigimar kakka ɗauka akan annabi. Bari na yi mana wani misali, wanda suke bibiyar social media za su ga kwanan nan ana ta rigima da wani mawaƙi Mai Dubun Isa da su. Wannan mawaƙin ɗan uwansu ne ta wata fuska. Allah ya sa an gane, ba wai Ahlus sunna ne surfan ba, amma matsalarsa da su ƙwaya ɗaya ce. Shi wa'annan karamomin da girmamawar da ake wa shehunai duk bai yadda da ita ba, bai yadda da ita ba. Kaga ashe da matsalarsu da Ahlus sunna, kamar yadda suke faɗa cewa wai ba ma san annabi ne, muna cin mutuncin annabi ne, muna tauyewa annabi daraja ne, shi yasa suke faɗa da mu ko. To yanzu shi wannan Mai Dubun Isa ba duk abin da kuke ganin muna yi baya yi, abin da yake yi ki kawai shehu ne bai yadda a riƙa bashi wannan matsayin ba. Me yasa kuke rigima da shi? Kaga ashe dama rigimar tawaye ta shehu ce, ta shehu ce. Kuma wallahi tallahi da a ce Ahlus sunna da gasken suna cin mutuncin annabi amma suna girmama shehu, wallahi ba za su yi faɗa da su. Abin da ba ku sani ba, a gurin jami'an tsaro, a gun jami'in tsaro wanda kes ɗin ya je suka yi aiki a kan kes ɗin, su suke faɗa, wannan wanda ake cewa Abdul Inyas, wanda ya ce da annabi zai, da Muhammadu zai taso daga kabarinsa daga Madina ya zo nan akan Shehu Ibrahim sai mun taka wuyansa. Wallahi tallahi su suka shiga suka fita sai da aka sake shi. Abin da aka fara yi, ɗauke shi aka yi daga Kano aka mayar da shi Legas. An mayar da shi Legas, su waye za su yi shari'a? Magistrate Court. Magistrate Court kuwa don ka zagi annabi na ruwansu? Iya abin da watakila za su iya yi, su ce ma defamation suke cewa ko duk menene of character, ka ci mutuncin wani. To kuma ɗin kuma idan a magistrate court ce, sai a ce to ina 'ya'yansa su zo su bi mar haƙƙinsa. Sai a ce ai babu su a Najeriya, sai a ce to a kori shari'a. Billahi azim, Su suka bi sai da aka sake shi. Amma idan ka ɗuɗɗura wa Shehu zagi fa, su ne ma suke sa a kama ka, su suke sa ma a kama ka. Amma wanda kuma ya zagi Annabi, tun da yana yaban Shehu, to shi ba matsala. To a wannan zikirin shi za mu tashi a kai. Bari mu ƙarasa je ƙarshen karanta shi, so ne kawai mu karanta lafazin dama. Wa tarabtu bi dhanbi.